Wanda Allah ya zaɓe shi da falalansa da rahamansa ya kai shi ranan Arfa, kuma ya ga yana yin azumin ranan Arfa, ko ka san wani irin daraja kake samu, ko ka san wani irin alfarma kake samu, ko ka san wani irin mukami kake samu? Sai da Ummu Salama, matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, take cewa yawmul Arfa yawmul hayri, yawmul Arfa yawmul rahmati, yawmul Arfa yawmul magfirati, yawmul Arfa yawmul iti. Rana ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake yanta masoya Annabi Muhammadu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dama ka yi azumin ranar Arfa, Annabi ya ce irin tukuicin da Allah zai baka, take Allah ya yi maka gafaran zunubinka na shekara ɗaya da ka baro a baya, kuma Allah ya yi maka gafaran zunubin shekara ɗaya da za ka yi zuwa nan gaba. Allah ya yi maka gafara saboda albarkacin manzan Allah. Duk darajan azumin ranar Arfa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi azumin ranar Arfa, Allah zai buɗe maka ƙofofi ƙofofi na alhairai guda 30 a nan duniya. Sannan Annabi ya ce kuma Allah zai toshe maka ƙofofin sharri, ƙofofin baƙin ciki, ƙofofin damuwa, dukkaninsu guda 30 su ma Allah zai toshe ƙofofin sharrika gaba ɗaya saboda albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu. Allah ka ba mu albarkacin.